Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawa mariyayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullah. A yau muna 11 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1400 shekara 45, wanda ya daidai da 21 ga watan uku, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryamu 2024. Muna cikin Suratun Nisa, muna aya ta 8, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa:
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
A bayani ya gabata akan harkon abin da ya shahi matsala ta gado kame akai ga ayar da Allah yake magana, amma muqaddimat nan malawakin sarki yana magana ga wakilai waɗanda an maga isa ga waɗanda suka mutu za a raba musu gado. Sai ga 'yan uwa da talakawa na shiya an zo an yi dako-dako. Allah madaukakin sarki ya ce wa za hadara alqismata, idan ya halarci rabo lilmirasi na gado, ulu qurba, 'yan uwa, zawu qarabatin, ma'abuta kusanta zumunta, min man la yarisu, wanda bai gado. Sai gashi sun halarto inda za a raba gadon mamaci a ba magadansa, ‘ya'yansa, ‘yan uwa suka zo, walyata ma da marayi waɗanda su ma ba su da uba, wal masakinu, da talakawa taɓa hannu. To Allah ya ce farzuquhum minhu, ku dubi wannan abin da za a rabawa na gado, ku ɗan ɗibi wani abu ku ‘yan musu, a ɗebe shay'an wani abu qabla al-qismati, gabanin araba. Anan wakacin da za a rabawa, in ya zan magadan duk masu hankali na, to sai waɗanda za su raba gado sai su ba da shawara ga su waɗanda adda gado: waɗanga mutanen da sun ka zo don su shaidi rabon ga da ‘yan uwan gana ku waɗanda ba su da komi cikin kayan ga, Ya kamata a ɗai musu wani alkhairi domin mai yi musu Allah ya amshi abinai. Idan waɗanda za a raba ma gadon masu hankali na, sai suka yarda da haka, to sai a ɗebe ɗan wani abu gabanin a raba. Abinda an ka ɗebe za a raba shi ga su waɗannan talakawa da ‘yan uwa da marayi na shiya. To idan ya zama gadon da za a raba, waɗanda za a raba ma ƙananan yara na da manya, ko kuma ƙanana na zalla. Ayyuhal awliya'u, ya ku waliyan wanda ya mutu, wa qulu lahum, ku ce ma waɗanga da sun ka zo sun kai dako da ku mata abin nan, ‘yan uwa da miskinai da marayi, ku faɗa gare su ƙaulan zance ma'arufan wanda shari'a ta san kyansa. Idza kana alwarasatu sigaran, idan su magada yara na ƙanana, to ba za a ɗibi abin su ba a ba wani. Waɗanda gada sun ka zo sai a ba su haƙuri, a ce musu kaya na yara na, ba mu da haƙƙi ciki mu, don haka ku yi haƙuri. Bi an ta'taziru ilaihim, sai ku kawo musu hamzari cewa innakum la tamlikunahu, ku ba mu ku mallake shi ba don ba naku na ba, wa annahu kayan gali sigari na ƙananan yara na. Malamai sun ce wa haza mansukhun, wannan an shahe shi, ɗiba wani abu a ba wasu bisa ga shawara ta manya, ba da haƙuri idan kaya na yara na. Wakila wasu malamai suka ce la, ba shahe shi ba, walakin tahawanan nasu fi tarkihi, sai dai malamai su suka yi walakanci a cikin bari ne. Wa alaihi, in ya zama an ɗauki ƙaulin cewa ba a shahe shi ba, to maraba gado nan su ba da shawara ga masu gado in manya na a ɗiba a ba talakawa da ‘yan uwa da miskinai da marayi. Wa alaihi, bisa ga wagga magana, huwa nadabu mustahabbi na. Amma an samu wani ƙauli wa an Ibn Abbas wajibun, Abdullahi dan Abbas ya ce wajibi na. Saboda haka wannan shine ɗayan ɓangare biyu, ko dai magada duk masu hankali na, to a ba su shawara, ko magada akwai masu hankali akwai yara, ko duk yara na, to waɗannan su yi hankuri. Na.
وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Wal yakhsha lazina law taraku min khalfihim, allazina law taraku, waɗannan da sun bar, ai ƙarabu sun hakusanta, an yi turaku su bar min khalfihim baya gare su, su bar ‘ya'ya Bayan sun mutu, ai ba'da mautihim, bayan mutuwarsu. Kuma zurriyatan, zurriya, di'afan, mai rauni, auladan, yara, sigaran, yan ƙanana. To wal yakhsha, su ji tsoro, su kamanta, su ɗauki Allah, ay li yakfa, su yi tsoro alal yatama, akan marayi. Duk wanda adda zurriyar da yake jin tsoron in ya bari su tozarta, to tsorci Allah ga marayin da wani ya bari, ya kamanta gare su. Duk wanda ya zan bai son awa bayanai abin da bai dace ba, to shi shi tsoron Allah ga bayan wani. Shine khafu alaihim adiya, suna tsorata musu tozarta. Falyattaqullaha, su tsorci Allah, fi amril yatama, a cikin al'amarin marayi. Wal ya'tu ilaihim, su zo zuwa ga marayun da wani ya bari, ma'ana su yi musu ma yuhibbuna, abin da suke so, an yuf'ala, a aikata, bi zuriyatin, zuriyarsu, min ba'dihim, baya gare su. Wal yaqulu, su faɗi magana, lil mayyiti, ga wanda ya mutu, ƙaulan, zance, sadidan, wanda aka tartacce, sawaban, daidai. Wakacin da mai mutuwa suka ga alamar mutuwa gare, to su faɗa mai magana katartatta, bi an yamuruhu, su umurce shi, an yatasaddaqa, shi sadaka, biduna sulusi, ga abin da bai kai sulusin dukiya ba. Wa yada'a, ya bar albaki saura, li warasati, ga magadansa. Domin dottiɓe ga gida ba a son ya mutu ya bar gidansa haka nan ba komi. Wala yatrukuhum alatan, kai ya bar talakawa suna miƙa mutane hannu. Don haka ya ɗauki abin da aka gare gaba ɗai ya yi kyauta. A'a, ya tsorci Allah. Kai ya bar magada ne haka nan ba su da komi ga hannunsu. Wannan abin da an kai gargaɗi kenan ga mutanen da Allah ya sa suna da iyali, sannan ga wasu waɗanda aka tare su, su kuma sun mutu sun bar iyali, to su aiwata ma iyalin waɗannan marigaya irin abin da su ma suka so a wa nasu ‘ya'ya in ba su duniya. Idan mutum ya san haka, to ba zai walakantar da maraya ba, don shi ma tana iya zakkuwa gare shi. Allah ya ganar da mu. Na'am.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Haka. A kamin shiga cikin matsala ta gado, Allah ya tsoratar da al'umma Annabi Muhammadu. Allah ya ce, "Innal lazina yakuluna amwalal yatama," lalle waɗannan da ke ciciyar dukiyar marayi zulma, akan zalunci, bi gairi haƙƙin, ba da dalili ba. Ana shaida musu, inna ma ya'kuluna, lalle suna ciciyar naran, wuta, fi buduni, cikin cikkunansu.
Ai mal'aha, cike da ita. Li'annahu ya'ulu ilaiha, domin maci dukiyar marayi zai koma wuta. Wa sayaslawna sa'ira, kuma za a shiga cikin wutar sa'ira. Bil bina'i lil fa'il wa qura lil maf'ul ay yadkhuluna, suna shiga sa'iran, wuta mai haɓaka, naran, wuta, shadidatin, matsananciya, yahtariquna, su ƙone, fiha, cikinta. Allah ya tsare mu. Don haka an yi karkiya ga waliyan marayi da maga'isa gare su da alƙalai masu raba dukiyar marayi, waɗanda rinjaya ta sa su riƙe ta. Wallahi kwacci ta ya ci maka ne wuta. Allah ya tsare mu. To ba ci ɗaya ba, matsayinka na maga'ishi ga marayi, in kana ganin dukiya ta za ta banzata, sai ka zura ido ta halaka, matsayinka wanda ci dukiyar. Ko ɗaukar dukiyar marayi kai ka kaɗa ruwa ta bi ruwa, hukuncinka wanda ci dukiyar marayi. Balle ka ɗauki dukiyar marayi ka tai da ita bajau na caca, ka halaka ta wurin caca, matsayinka wanda ci ta. Itlafuha fi ayyi wajhin min al-itlaf, hadha huwa al-murad. Na'am.
يوصيكم الله في أولادكم.
Haka.
للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم، لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا.
Haka.
فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Wannan aya ta ƙumsa hukumce-hukumce masu yawa. Duk abin da za a azawa na matsalar gado wanda ya shahi hadisai da kuma abin da istinbadi na ulama, nan ne tushensa. Matsalar gado Allah bai bar ma wani ya raba ba, Allah shi ya raba da kai ne. Don haka yake haɗari ga ɗaliban ilimi waɗanda ka ƙaru-ƙaru su raba gado, amma kanwarsu bata jiƙa ba, wallahi suna kahirta.
Don mutum na ɗauka abin da ba haka ba ne ya ce haka Allah ya ce. Ilmul fara'id ilmun la nazira lahu, yakfika an qad tawalla qasmuhu Allah. Wa bayyana al-hazza tibyanan liwarisihi fa qala subhanahu yusikumullahu. Wa fil kalalati utiya Allahu manzilatan wa bana ta'rifu ma afta bihi Allah. Ilimin gado ilimi na wanda bai da tamka. Ya ishe ka, Allah shi ya jibinci raba shi da kai ne. Ya bayyana da rabo, bayyanawa ga magadinsa. Allah maɗaukin sarki kuma farko ce yusikumullahu. Aya ta fara da an yi ane muku umarni mai tsanani, kuma sai ta ƙare da abin da ta ƙare da shi wanda za mu kai ƙarshen aya a ji. Wajen kalala akwai fatawa ta Ubangiji, ita ce majiɗi. Ya bayyanar da wato ɗaukaka abin da Allah ya fatawa da shi. Matsalar gado matsala ce mai nauyin gaske, wanda yake yana da farillai guda shidda. Su ne furul na gado. Summa al-furudu nisfu rubu'un sumunun sulusani sulusun summa sudusun fa'anu. Waɗanga su ne farillai nashi: nisfi, rubu'i, sumuni, sulusani, sulusi, sudusi. Magada gaba ɗai bisa gwadabe na tafsili 25 na, maza 15, mata 10. Suna aka yi magana gaba ɗayansu mutum 12 su ne asibai. Ma'abuta farilla su tara. Mutum biyu suna gado da asibci wani lokaci, wani lokaci su yi gado da farilla. Mutum biyu suna gado da asibci wani lokaci, wani lokaci su yi gado da farilla, wani lokaci kuma su yi duka. To in ka ƙidaya su kamar yadda nema bisa bayanin ga 25 duk sun hito. 12, 9, 2, 2, nawa kenan? To suna. To amma tafsiri na muka yi, ba gado muka karantarwa tsura ne ba. Amma dai su 12 su ne ma'abuta asibci. Mutum tara su ne masu farilla, ba magana asibci kansu. Biyu suna gado da asibci wani lokaci, wani lokaci su yi da farilla. Biyu suna gado da asibci wani lokaci, wani lokaci su yi da farilla, wani lokaci su haɗa duka. Waɗanga babu inda za a zarce su suna, duk birgimar da za a yi cikin suna. Kuma don ka ɗauko littafi gaba ka karanta matsalar gado bai sa ka san gado, sai ka san abin da a farilla. Allah ya ganar da mu. Waɗannan masu gado an yi magana, Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Yusikumullah, ay ya'murukumullah." Allah ya ne muku umarni mai tsanani. Fi sha'ani auladikum, a cikin sha'anin ‘ya'yanku, bima yuzkaru, ga abin da za a ambato.
Mislu kwatancin hazzu rabon nasibu rabon unsayaini mace biyu. To lizzakari shi aka ba namiji. Misalin rabon mace biyu, to shi aka ba namiji. Wani hali idza ijtama'ana, in sun ka haɗu, ma'ahu tare da shi. Uba ya mutu ya bar ɗansa ya bar ɗiyarsa, bai da wani abu duniya in ban da su. To shi ɗan nan nashi falahu nisful mali wa lahuman nisfu. Idan ya mutu ya bar ɗa namiji ya bar ‘ya'ya biyu mata, shi mai mutuwa, to ɗan nan yana da rabin dukiya, ɗiyan nan biyu suna da rabin dukiya, ɗiya mata. Yaya za a yi? Wannan ɗa yana son rabi, ɗiya mata suna son rabi. Don haka, in an ka ce bari a raba biyu a tsaga, ɗa ya ɗauki kashi guda, ɗiya mata su ɗauki kashi guda, an yi rabon gatari. Ba a yin haka ne. A'a, za a yi, tunda rabi ta kaso, rabi shi kaso, suna son rabi su biyu, biyu ɗin nan da an ka sa, sai a sa biyu ƙasa, sai a bugi biyu, sai a ce babadu, huɗu kenan. In huɗu ta hito, sai a ba ɗa namiji biyu, ɗiya matan guda biyu, kowace a bata guda guda. Dukiya ta yi. Eh? Akwai saura? Kowa sai shi gida. Wa in kana ma'ahu wahidatun, in kuwa zan tare da ɗa namiji ɗiya mace guda, falaha thulusu, tana da ɗaya cikin uku. Walahu sulusani, ɗan ga namiji shi ko yana da kashi biyu cikin uku. Don haka dukiya daga uku, a ba ɗa namiji kashi biyu, a ba ɗiya mace kashi guda, dukiyar ubansu ta ƙare. Wa ininfarada, in ɗa ya zan shi ɗai uba ya mutu ya bari, hazal malu, sai ya riƙe kayan uba ne duka ya kwashe sai shi gida da su. Fa in kunna, in sun zamo, ai al'auladu ‘ya'ya, nisa'an mata na faƙat, ya mutu ya bar ‘ya'ya mata ɗai, fauƙa isnataini, saman biyu, falahunna sulusa ma taraka, suna da kashi biyu cikin uku na abin da ubansu ya bari. Ma taraka almayyitu. Wa kaza isnatani, haka nan biyu, li'annahu lil ukhtaini, don shi aga ƴan uwa biyu mata. Bi qaulihi falahuma thuluthani, suna da kashi biyu cikin uku mimma taraka, abin da ya bari. Idan mai mutuwa ya mutu ya bar ɗiya ne mata biyu, suna da kashi biyu cikin uku. Idan sun wuce biyu sun kai 1000, kashi biyu dai cikin uku aka ba su. Mimma taraka, abin da ya bari, huma aula, li'anna albinta tastahiqqu thulutha ma'a zakari. Sulusani ya cancanta gare, domin ɗiya tana cancanta ɗaya cikin uku tare da ɗa namiji. Wa ma'al unsa aula. Kenan in ta haɗu da ɗiya mace ƴar uwarta, ya cancanta ta riƙi abin nan. To kuma fauqa isnataini da an ka ce wa fauqa, ƙila silatun li daf'i tawahhumi, ziyadatu nasibi ziyadatul adadi. Cewa fauqa ɗin nan shi ya gwada ko sun kai tiriliyan, To kashi biyu cikin uku za a ba su ɗiya mata. In mutum ya mutu ya bar ɗiya ne mata, in sun cika gari, to dukiyar da bari ɗiyan nan mata ba su gade ta su ɗai. Za a kasa ta uku a ba su kashi biyu cikin uku, saura kashi guda sai a bi ɗan asibi, sai a damƙa mai. Lima fuhima, don abin da an karanta, istiqaqul bintaini, cancanta ɗiya biyu mata, as-sulusaini min ja'al thulusul wahidati, da sanya kuma ɗaya cikin uku guda ma'a zakata da namiji. Wa in kanatil mauluda, in ta zama ita abin haihuwa wahidatun gudata, wa fi qira'atin bir raf'i fa kana tamma, sai kana ta zan tamiya. Falaha, to ta samu ita wannan mauluda ɗin nan, ɗiya tana da nisfu, rabi. In ya zama ɗiya guda ta, to za a ɓara kayan ubanta biyu a bata kashi guda. Kashi guda fa, in akwai asibai a basu. In kuma ya zama da an ka ɓara an ka bata kashi guda, shi mai mutuwa ɗin nan, uba ne na nan, uwa ta na nan, wali abawaihi, ya samu ga uwa ta da uba nai, ai almayitu. Wa yabdulu minhuma li kulli wahidin minhuma sudusu. Kowane guda daga uwar da uban, kowa yana ɗaya cikin shidda. Ashe kenan tunda an samu ɗiya, mai mutuwa ya mutu ya ba uba ne, ya ba uwa ta, ya ba ɗiya ta mace, to za a buga dukiya ta shidda. Ya aka buga shidda, ‘yarsa tana son nisfi cikin shidda, abin da an ka ce an nisfi uku, haka an ka ce. To ita kuma uwa tana son ɗaya cikin shidda, sudusi. Uba yana son ɗaya cikin shidda, sudusi, don samun ɗiyar. Don haka sai a ɗauki guda sai a ba uba, sai a ɗauki guda a ba uwa, saura mi? Sai uba ya dawo ya kwashe shi bisa ga asibci. Wa taratan bil fard wa ta'sib mimma taraka, daga abin da ɗansa ya bari. Shine in kana lahu waladun, in yana ɗa zakarun namiji, aw unsa ko mace. Wa nukutatul badali, fa'ida badali ifadatun annahuma la yashtarikani fihi, ba su tarayya ciki. Wa ulhiqa, an riska bil walad, da waladubni, dan ɗa. Nan da aka ce in ya ɗanai, to duk abin da ɗa ka wakilta, in ɗa bai nan, ɗa ne ka wakilta ta ɗan ɗa. Amma da sharaɗin ɗan ɗa shi wakilci gadon da uba ne kai ga uba ne kaka ne. In ya zama kakan bai da wasu ɗiya banda uba ne. Amma in akwai wasu ɗiya banda uba ne, to shi wannan ɗan ya tashi aiki, ɗan ɗa ya tashi aiki. Gadon da yawa uba ne ya tsaya nan. Su kuwa waɗanga ɗiya da annan su gadi ubansu, don shi ma ya gadi uba ne. Wa bil abi aljad, an riskat inda an ka ce uba kaka, wanda ya haihi uban. In ɗa ya mutu, uba ne ka gado, in uba ne bai nan kaka ne. Matsayin uba na kaka ya haye. An ilhaƙinsa. Ina jin wata magana baya. Ban ji magana ka ba ni.
Mata na babu wasu maza.
In uba, in kaka ya mutu, ka jira, in kaka ya mutu, ya bar ɗan ɗanai, amma ɗan ɗanai da ya bari bai da wasu ɗiya maza sai ɗiya dai mata, kuma shi haka magana ba.
Sai a ba wa sulusani, ɗan ɗan ga sai ya kwashe saura. Ko baka ji abin da aka ce ba? Tahsilul hasil da aka kai. Amin. Wa in lam yakul lahu waladun, in ko ya zan bai da ɗa, shi bai haihu ba, shi ɗa, wa warisahu abawahu, uwa tai da uba ne su gade shi faqat, au ma'a zaujin, ha, ko tare da miji. Mai mutuwa da ya mutu bai haihu ba, amma ya mutu ya ba uwa tai, ya ba uba ne. In namiji na, ya ban mata tai. In mace ta, ta ban mijinta. To, a nan in mace ta ta mutu, ta ba uwa, ta ba uba, ta ba miji, amma babu ɗa. Wa in yakun zawjun wa ummun wa abun, wa sulul baqi laha murattabu. In ya zama ta bar miji, ta bar uwa, ta bar uba, to sulusul baƙi nan shi na ya rattaba ga uwarta. A nan za a buga huɗu. In aka buga huɗu, miji na son rabi don ba ta da ɗa. Cikin huɗu nice abin da a rabi ai biyu ko? Ko ba haka ba? To sai uba ya ce a buga huɗu a bawa biyu. An ka ce a ba miji biyu, ya ce to shi a ba shi nawa? An ka ce a baka guda, a ba uwa guda, ce ta tashi. Don haka sai a buga kashi na uku, sai a sa biyu, sai a buge ta bajuwun. Domin miji ba nisfi ya kaso ba. To sai a buge ta da kanunsu, kan uwa da uba da miji. Sai a ɗauki biyu ɗin, sai a bugi uku ɗin nan. Bajuwun shidda kenan. To in aka ce shidda, sai a ƙara biyu. Nace shidda, in aka ƙara biyu, nawa an nisfi? Uku. Sai a ba miji uku. A ce kai mai gida koma ta tsuguna. Saura nawa? To uku ɗin ga da a saura, sai a ce ma uba ɗauki guda. Sai ya ɗauka. Sannan a ce ma uwa, to ai ke sulusi kika so, amma ga sulusin, sai a bata guda. Sauran gudan ga sai uba ya to ɗauke shi. Nan uwa na son sulusi, amma an bata sulusi, kuma shi a ƙa'ida. Garrawaini kenan. Ba a rabawa ba haka ba. To amma, wa hakaza ma azajatun fasa'ida, fala takun alal huruli qa'ida. Inji mai Qala'iduz Zahabiyya. Wato, haka nan inda ya zan miji ya mutu yau, ya ba uwa ta, ya ba uba nai, ya ba mata ta. To ita ma, ita uwa tana son sulusi, uba na son sulusi, mata tana son rubu'i. To sai a buga huɗu. In aka buga huɗu, sai a ce ma mata ga guda tun da babu ɗa. Dama shi a gadonta. Sai a ce to koma can ke uwar gida ki tsuguna. Ba saura uku ba? To sai a ce ma dottiɓe, to ke ɗauki guda. Ya ɗauka, sai a ce ma uwa, ke ɗauki sulusinki ga hinan guda. In ta ɗauka gudan ga, sai a ba uba ya gama. Tana son sulusi amma an ba ta rubu'i. Can tana son sulusi an ba ta sudusi. Kuma haka za a rabawa. Shi a garrawaini. Da wancan wajen miji, da wajen uwa. Allah ya ganar da mu.
Amin.
To, au ma'a zauji ko? Fali ummihi bi dammi al-hamzati wa quri'a bi kasriha firaran min intiqali min ad-dammati ila kasrati li siqlihi fil mawdi'ain. Wa li ummihi sulusu, ay sulusul mali, aw ma baqiya ba'da az-zawji wal baqi lil abi.
Kun ji shi. Mallan kenan. Fa in kana lahu ikhwatun, in ko ya kasance yana da ƴan uwa ithnani biyu fasa'ida ko abin da yayi yawa, zukuran au inasa. Taufa yanzu in yana da ƴan uwa biyu, maza na ko mata, to huwal ummi sudus, uwa te za a ba ta ɗaya cikin shida, wal baqi lil abi, saura a ba uba, wala shay'a lil ikhwati, babu komi ga ƴan uwa. Nan uwa an tare ta ga yawan gado ga kuma abin da bai amfani waɗanda suka tare ta. Ha, matsalar gado kenan. Wato idan mai mutuwa ya mutu, sai ya zama ya bar uwa tai, ya bar ƴan uwa ne, maza na ko mata, ya bar uba ne. To sai an ka taya raba gado, sai uwa ta ce, to kai mai gida to mai gado. Ya ce, a in taho ni da ke? A bari in taho sai ku taho. Ta ce da ni da wa? Ya ce da ke da ɗiyanki. Ba ke da jajaye ba. Ke ki haihu. Ɗiyanta an ka taho an ka buga dukiya, marmakon a ba uwa ɗaya cikin uku sai an ka ba ta ɗaya cikin shidda. Mittare ta ga samun ɗaya cikin uku, ɗiyanta sun ƙididdigu. Saura biyar ɗin ga uba sai ya kwashe, ya gangame, ya gangame, sa cikin jika, ya riƙe baki ya ta yaki. Malam ya ce wa irsu man zukira ma zukira. Kun gane? A kun ga dai man zukira ko? To kun ga ma zukira. Wa irsu man zukira, gadon waɗanda mun ka ambato, ma zukira, abin da an ka ambato. Ma zukira akwai shi, ku ka rubuta shi. Eh? Wa irsu man zukira, gadon waɗanda mun ka ambato, ma zukira, abin da an ka ambato. Awo. Mun gane karatun ga? Karatun wanda kama yana sauƙi ƙwarai. Wallahi akwai su. Yanzu an yi magana akan ‘yan uwa, ko shaƙiƙai na ko li'ummai, gehen uwa. Kamar yadda yake can wajen matsalar gado, gadon ma'ada. To amma a nan shi ɗan uwa li'ummi, kun san dama akwai masu hana shi gado. Amma kuma in uwa na da su ɗiyan da yawa, kuma sai su zama mata alaƙaƙai wurin gado. Boy Allah. Ɗan uwa li'ummi, wanda uwa an ka haɗa da shi, idan ya yi karo da ɗayan mutum shidda, to shi bai gado. In ya yi karo da uba, ya tashi aiki, bai gado. In ya yi karo da ɗa, ya tashi aiki, bai gado. In ya yi karo da ɗan ɗa, ya tashi aiki, bai gado. In ya yi karo da ɗiya ta tsatso, bai gado. In ya yi karo da ɗiyar ɗa, bai gado. To amma kuma zai tara uwa da yawan gado. Yanzu wanda aka kai wa matsalar gado, ga uba ga uwa, amma uwa na da ɗiya. Tunda shi uba gimshiki na, in hina nan ba wani mai motsawa. To sai ya ga wai tunda waɗancan ba su gado, bare ba uwa sulusinta. Ai da raba sai ka ce mai ai ka rusu ne. Ba haka na aka yi ba.
Wato babu wani wanda ka ganin kama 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 a bashi gashi farilla ya kaci, amma kuma nan da nan an tunkuɗe shi irin ummi. Ba shi ya ruɗi Malam Bello Bello ba. A kai mai gado sai ya raba ba ummi. Da ya raba dukiyar mutane ba al'ummi, al'ummi kuma shi ko te tarka. An ka leƙo shari'a ta leƙo, an ka ce kai Bello Bello an ka haka. Ya ce a shi na gado. An ka ce na gado gidan wa? Ya ce a cikin risala. Sai ga Bello Bello masu hukunci sun ɗaure shi, an ta sama Sokoto da shi. To dama yana cikin irin malaman ga waɗanda suna da kama jikinsu. Sai suna bisa hanya kame a kai Sokoto, sai sun kai kicibi da malam Mai Katuru. Sai ya ce, ya za a mallami haka? Ku ɗan mai ke mallami ku ce wai za ku da shi fara mai girma sarkin musulmi, mai martaba sarkin musulmi, mai alfarma. Sun ka ce, a akar makallahu ya yi abin da an kai mai magana kuma ya azaga. An ka ce gado ya raba, sai ya ɗauki gado ya ba al'ummi kuma akwai jika. Ya ce, a, a, ku ɗar mai shaga wuya. To, Malam Mai Katuru ka san ba wani gishi ba shi. Sai ce, Bellon Bello wa an mallaminka, kana fadama ina ka san risala, ɗa da uba da kaka sa da jika. Waɗanga cikin risala an faɗe su da ɗaya ba su balli ummi ya taɓa ba. Ya ce ku ɗarme shi kuma ku tai da shi. Awo. To mu zo. Min ba'di tanfizil wasiyati, bayan zartar da wasiya, yusa biha, wanda ya wasiya da ita, bil bina'i lil fa'il wa qul lil maf'ul, aw qada'u dainin, ko biyan bashi alaihi da agare shi. Nan kamin a raba gado akwai ijra'at waɗanda aka yi. Farko, in mai mutuwa ya mutu, kamin a raba gado ne, sai an tabbatar da waɗanda za su gade shi akwai ɗayan abu huɗu tsakani ne da su: nasaba, wala'i, nikahi, Islam. Waɗanga su ne ka sa gado tsakanin wanda zai yi gado da wanda za a gada. Sannan a san abubuwan da ka hana a yi gado babu su. Ish laka rizqu. Adamu istihlali, shakku fi sabiqil mauti, ɗan li'ani, kahirci, bauta, waɗanga duka, qatalul amd. Waɗanga duka babu magana gado tsakanin wanda ya faru tsakanin wanda zai gado. To, in aka kore su duka, an ka tabbatar da cewa waɗanga abubuwa mawani'u wanda ka hana a yi gado babu su. Sabubba sun tabbata, sharuɗa sun tabbata. To sannan sai a dawo ga dukiya. Mai mutuwa ya yi wasiya? In ya yi wasiya sai a duba mina na ya wasiya da shi.
Kamin wannan, amma an ɗebe abin da za a yi jira'at na tajahizinsa. In ya mutu, sai a duba a ga ya bat ƙyallen da za a yi mai kasanki. In bai bari ba, to yana da riga wanda ya ba su a jingina. Ya akwai, to sai a ɗibi dukiya ce, sai a ce a fanso rigar nan, in babu abin za a alkamani sai a yi da ita. To shine a nan yake magana taqdimul wasiyati ala dayn wa in kana mu'akhkhara anhu. Domin wasiya ba a gabatar da ita akan bashi. Za a bincika abin da aka bi ne bashi. In akwai na jingina a fara biya don an so in taggona ko riga don a yi likamani in babu wani. To sannan a binciki duk mai bi ne bashi sai a biya. Duk wanga abu ana yi ne gabanin a turbuɗe shi wa. A binciki wa ka bi ne bashi a biya. Sannan bayan an ji wanda ka bi ne bashi an biya, sannan a yi magana akan ya yi wasiya. Wasiyar da ya yi, to sai a cire. Muna tare da kuwa? Sannan a zo ga tajhizi. Sannan bayan an ƙare, to sannan na za a dawo ga waɗanda sabubba na gado, abin da ya rage za a yi gado. To shi na bayan biyan bashi, aba'ukum, ubannanku, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, mubtada'un khabaruhu, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa. Da uba da ɗa ba a san wani na yi unhwani ba. Fi duniya, a cikin duniya, wal akhirah, lahira. Fazanu anna ibnahu anfa'u lahu. Ya yi azaci ɗansa ya yi amfani garai, wai udi mirasu, a bashi gado mai yawa. Sai wa yakunu al-abu, sai uba ya zamo anfa'u, ya yi amfani. Wa bil akasi, haka nan sun koyi. To wa innamal alimu bizalika, wanda ya san wanda ya yi amfani, huwa Allah. Don haka huwa farada lakum, sai ya farlanta gare ku almirasa, gado. Faridatan min Allah, yankawa daga Allah. Muna tare da kuwa? Gado, in kan raba gado kai malam, ka ɗauka ka ba wannan, ka ce haka Allah ya ce a yi. Inna Allah kana alima, Allah ya zama masani bi halqihi, hakima, mai hikima fi ma dabbara. Ai lam yazal muttasiman bi zalika, Allah bai gushe ba yana sifantuwa da haka. Muna tare da kuwa? To, yanzu ana magana ɗan ɗa ga gado, amma ba a yi magana ɗan ɗiya ba. Ko a yi magana ɗan ɗiya? Shi bai gado. Banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'u rijalil aba'idi. ‘Ya'yanmu, ‘ya'yan ‘ya'yanmu maza. Wa banatuna, ɗiyanmu mata, banuhunna, ɗiyansu, abna'u rijali, ɗiyan wasu maza na aba'idi na nesa. Shi yasa mai Tuhfatul Hukkam, Malam Abubakar Gurnadi, ya ce, ma lam yakun anhu bi unsa fusila. Ita mace yanke gado take. Allah ya ganar da mu. Matsalar gado, ɗaliban ilimi ku bahwar mata. Wallahi mutum na mutuwa ya ta shiga wuta. In ana son a raba, a ta ai karatun gaskiya. In ana son a tsoma baki ciki nai, to karatu za a yi ko ba sama sama ba. Allah ya ganar da mu. Walakum. To ni zaka tambaya, ka ji da abin da aka faɗi ga shari'a ko? To me annan? Wa innaka in ballagtahum za uzruhum wa saqihum alwala fa innaka jabihu. In ka iyar gare su, uzurin ka gare su ya faɗi. Me sa a sha Allah? Kai mai damu haki. In ka damu hura kana ta sai an sha dole. To.
Minti 3 a saura.
Minti 3 a saura? Gami?
Tashi.
A karatun ɗanɗane na kenan. Sai minti 3 ga aya ko jiya ta ana yi. Balle abin da a cikinta akwai ɗumi ƙwarai.
Mu kwana nan.
صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamin in ba da abin magana ga mai karɓa tambayoyi, ina son yi nasiha ga kaina da sauran al'umma musulmi waɗanda muke halarta a nan wurin karatu. Don Allah ina kira gare mu, mu ɗabi'antu da ɗabi'un makaranta. Na farko dai Allah ya umarce mu da yin ana karatun Ƙur'ani mu shiru mu saurara. Lokacin da ka zo makaranta ko wurin karatun Ƙur'ani ka iske ana karatu, to ka biɗi wuri kawai ka zauna. Babu sallama, babu gaisuwa, haka Allah ya ce. Lokacin da kake son kai wata magana, to ka nisanci wurin karatu. Can ka je ka yi magana kai inda ba ka ɗauka hankalin kowa, ba ka hana ajiya. Zaman ga da an ka yi, an yi awa guda, aya guda ta aka karanta. Kuma karatun ga karatu ne mai tsada. Ana karatun nan sautin wasu suna shiga ko suna ɗauka hankalin malami mai karantarwa, babu ɓannar da ta hishi. Mu ji tsoron Allah mu gyara wannan. Mu ji tsoron Allah mu gyara wannan. In mun taho wajen karatu mu yi shiru. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke a gurin Annabi lokacin da suke karɓar darasi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, tafsirin Alqur'ani mai girma kenan muka saurara tare da Fadilatu Sheikh Abdurrahman Isa Jega tare da alarammansa Alhafiz Nazir Abdullahi Anaruwa. Muna roƙo Allah ya saka musu da mafificin alkhairinsa. Kuma wannan karatun yana gudana ne ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda ke da headquarter a Jos a wannan farfajiya ta hilin Birnin Yari. Akramakallahu, akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ta ce, da Allah malam, idan Allah ya karɓi ran mutum ya bar 'yan uwansa maza da mata, wayanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, da kuma wayanda suke uba guda kawai, shin wa adda haƙƙin kula da iyalinsa da ya bari, matansa da 'ya'yansa, abin da ya shafi cinsu da shansu da kula da lahiyarsu da suturarsu da karatunsu da abin da ya shafi rayuwarsu?
In Allah ya wa mutum cikawa yana da ‘yan uwa, in Allah ya sa ya bar wani abu, aka raba gado ga ‘ya'ya, to farko wanda a ɗan uwa shaƙiƙi ya yi hakki ga ya tsaya ya kula ga wannan dukiyar ta ci gaba da ƙaruwa, ana wa waɗannan yara hidima da abin da an nasu. In babu, ɗan uwa li'abi ya kula ga abin da ya shahi dukiyar waɗannan yara, ana musu hidima. In ba su da, to da ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abi gudunmuwa ta za su bai na zamantakewa ta ‘yan uwantaka, sai su kula da wannan, domin su ne maga'isansu, waliyansu. In akwai babba cikin ɗiya, to wannan abin shi ya wajibi gare ya tsaya ya kula da kulawa ‘yan uwa na wajen ubansa. Amma duka in babu komi, babu wani abin da an ka bari, to duka dai gaba ɗayansu tsayawa na za su ba da gudunmuwa, su ba da kulawa. Kamar aya da muka karanta baya, kamin shiga ayan nan ta yusikumullahu, wal yakhsha allazina law taraku. Allah ya gane da mu.
Sai tambaya ta gaba ya ce, malam, da Allah, shin ko gaskiya ne idan mutum ya yi rantsuwa sai ya karya rantsuwar kuma bai da abin hidda kafara, idan ya yi azumin kwana 3 a jere ya isan masa?
Eh, dama Kafarar rantsuwa ana yin ta da ɗayan abu uku: ko dai ci da mutum 10, ko azumin kwana 3, ko wa mutum 10 sutura. Wannan shine kafara. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum malam. Ya ce, malam, na gama sahur sai kawai alfijir ya fito. Na zo in sha ruwa sai aka dakatar da ni. Kuma wallahi malam, ƙanzo na ci ya tsaya min a wuya. To in na sha ruwa akwai matsala?
To, shi idan ka gama sahur, alfijir ya keto, to ka yi hankuri da ruwa. Amma idan abinci ya tsaya ma ga wuya, to sai ka duba haka shi, in baka sha ruwa ba akwai illa. In akwai illa, to ba wai an so ka sha ruwa ba, wajibi na ka sha. Tun da ya tsaya ga wuya, in dai gaskiya na ya tsaya ga wuya. An ce wa wajaba in khafa halakan aw shadida azan. Shan ruwa ma wajibi na in yana jin tsoron kashe halaka ko samun wahala mai tsanani. To amma kuma wannan gaskiyar ka sai Allah. Amma da in kana da gaskiya to sai ka sha, amma za ka rama guda kuma za ka kama baki. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba.
In ya sha ba azumi na ba yanzu, kamun baki na. Ba ni da ke to ba. To ce ya tsaya mai makoshi.
Ya sha ya wuce.
In gaskiya ne. To ci gaba.
Akarmakalla, sai mai tambaya ta gaba ta ce, assalamu alaikum malam. Ta ce, da Allah malam, menene hukuncin matar da ta yi allura, sai allurar ta saka mata jini? To ya za ta yi da ibadarta kamar sallah da sauransu, lura da watan da muke ciki na Ramadan?
A tsaya. Wannan shi na aka jawo hankalinku ba ku bari. Kina zaman ki lahiya lau sai ki allura sai ta saka miki jini. Ke ga ke barka ta komi. Domin mace da ta samu dambarwa ga haila, to matsala ta so. Yanzu kawai abin da za ki yi, idan ke ba mubtadi'a ba ce, mu'tadiya ce, ke riga ke saba da haila, to ke san wakacin haila ki kuma ke san wakacin ɗaukewarta. Don haka da shi za ki daurare. Idan wakacin ne ya ta zo, ke san mahi yawan al'adarki. In bai ɗauke ba, ke san akwai istizhari na kwana 3. In bai ɗauke ba, wannan sai ki ci gaba da mu'amala, sai ki ci gaba da biɗan magani. Amma fa wannan jinin da ka zakkuwa bayan wakacin da kike haila, wakacin ya wuce, ke ki jawo shi. Kina zaman ki lahiya lau ki ja ma kanki shi. Don haka a wannan hali bai hana ibada, don jini ciwo na. Don haka biɗan magani za a yi, amma za ki yi amfani da lokacin hailaki. In bai ɗauke ba, ki istizhari na kwana 3. Allah ya sauƙaƙa.
Sai mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum malam. Ya ce, don Allah malam, ina so a yi min ƙarin bayani game da hadisin da ya ce kada ɗayanku ya sha abin sha a tsaye.
Eh, wato wannan hadisin da ke cewa kada a sha abin sha da tsaye, malamai sun yi maganganu a kai. Yana magana na akan abin da shahi likitanci. Akan abin da shahi likitanci, don haka malamai suka ba shi hukuncin karhanci. To amma illar da zai haifar za ta wuce nauyin karhanci.
Amma akwai wata buƙatar da za ta taso a sha da tsaye kuma ba illa ba laifi ba. Kamar yadda sun ka zo da wani hadisi bayan wannan hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙare ɗawafi, ya zo an bashi ya sha ruwan Zamzam da tsaye. Wannan daban. Wanga shan ruwa tsaye yana kawo wato ciwon anta. Saboda duk in mutum na shan ruwa da tsaye za su haɗa ga ciki dai da ƙarfi. Don haka ji malamai na cewa ruwa la ta'ubahu abban bal tumassuhu massan, kakka kwankwaɗe su kwankwada, ka dai tsoke su tsutsa. Don mi? Don likitanci, don shan su suna radada da abin nan suna kawo ciwon anta. Wannan shi a dalili shari'a tana kare mutum daga abin da zai cuta ba. Allah gane da mu.
Amin. Malam, sai mai tambaya ta gaba ta ce, assalamu alaikum malam. Ta ce ita ce mijinta ke nuna bambanci a tsakanin matansa. Baya ga haka ta ce in ta mai nasiha ya daidaita ya daina musu haka, sai ya ce zai sake ta. Ce bayan haka kuma in kishiyarta ta je makaranta ko anguwa, sai ya ce zai zauna da ita. Idan ba ta yadda ba kuma ya ce zai walakanta ta gaban kishiyarta.
A katta yi abin da zai zama dalilin ya sake ta in ba saba ma Allah yan bayananne. Babu shakka daidaita tsakanin iyali yana daga cikin adalci. Sannan idan tana son zama da mijinta, to ta yi hankuri da cuta ta yi, Allah zai mai mata da lada. Amma matsalar ta wakilci kishiyarta ga zamantakewa ta aure ba ta nan kuma haƙƙinta na, to ta tsoratar da shi da Allah da wannan. Shawara ta da ita, ta yi hankuri da walakancin zai mata gaban kishiyar nan, ya hi ta ɗauki haƙƙin kishiyar. Amma shi tunda ba wanda ya san abin da a tsakanin miji da matarsa in ba Allah ba, yanzu yana yiwuwa ta yi wannan magana shi tsaye ya ce ƙarya ta kai. Wa a shaida? Sai Allah. Don haka ta yi hankuri har Allah ya falaje mata. Allah sauƙaƙe.
Kar makallawa, sai tambayar mu ta ƙarshe. Mai tambayar ya ce, da Allah malam, menene hukuncin dattijon da ya tsufa baya iya azumi ko sallah baya yi yanzu? A da kafin abin ya ƙara yawa yana sallah in aka ce ya yi, yanzu kuma ko an ce ya yi sai ya ce ya yi. Ko da an fara faɗa masa yadda zai yi ya fara yi sai ya riƙa magana kuma cikin sallat. Ce a taƙaice dai malam ya zama kamar ƙaramin yaro. Don Allah malam, ya hukuncin ibadarsa?
In ya tsufa yana cikin ibada, haka ta same shi bisa ga yana ya tsufa yana cikin ibada, ibada ce wadda aka bashi lada tana nan. In ko ya zan a'a dama barkatacce na, saboda haka da ya tsufa sai barkace ta ƙara, to wanda yake nan haka nan da ya tayi. Wato Allah sauka. Ka san Ikrama, wato abin da ke cewa duk wanda ya karanci Alƙur'ani ƙira'atan da tafsiran da fiqihan, to bai kai irin wannan matsaya. Duk wanda tsufa Allah na sa yana iya gane abubuwa. Don haka aka san mutane su ɗabi'antu da ɗabi'ar addini, su cuɗanyu da cuɗanya ta matsalar addini, babu wanda za a yi don sun fi tsufa su rikice.
Insha Allah. Kuma akwai wanda suka rubuto takardu da dama na neman addu'o'i daban-daban, sai a samu duka ciki. Akwai masu neman shiriya ga 'ya'yansu da masu rashin lahiyoyi daban-daban. Allah ya biya mu kowa bukatarsa.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.